Lallai mu sani aure abu ne da yake da kima, yake da daraja. Shi yasa Allah madaukin sarki ya gaya mana cewa annabawa da yawan su sun yi aure amma sun samu zurriya. Walaqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin suratul Ra'd cewa mun aika annabawa kafin kai ya ma'aikin Allah. Kuma wannan annabawan mun sanya musu matan aure, mun sanya musu zurriya. To kaga yana daga cikin sunnar annabawa shine yin aure. Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar da yake cikin hadisin Bukhari da Muslim daga Anas dan Malik. Wasu mutane sun je gida sun tambayi ya yake yin ibada, da suka ji labari sai suka ce to wannan ai zababban Allah ne. Amma mu gama gari su uku ne dama, ɗaya ya ce shi har abada ba zai aure ba saboda mace za ta shagaltar da shi. Ɗaya kuma ya ce shi kullum da daddare sallah zai ringa yi, ba zai ringa bacci da daddare ba. Ɗaya kuma ya ce kullum azumi zai ringa yi. Manzo Allah da ya zo aka bashi labari sai je ya sami su ya ce antumul ladina qultum kaza wa kaza, ku ka je gida kuka ce kaza kuka ce kaza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana akhshakum lillahi wa atqakum, ni na fi ku jin tsoron Allah, na fi ku ganin girman Allah. Amma tare da haka lakinni asumu wa aftiru wa usalli wa anamu wa tazawwaju nisa. Yace sai dai ni wata ran da daddare ina sallah, wani lokacin kuma ina bacci, sannan wata rana ina azumi, wata rana kuma ina cin abinci, sannan kuma ni ina auren mata. Sai ya ce famar ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda bai kyamar wato bai kwaɗayin sunnata wannan bai tare da ni. Anan malamai sun yi magana guda biyu. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi wanda bai kwaɗayin aure, baya ji a ransa yana son yi aure, to wannan bai tare da manzon Allah, baya kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malaman ma suka ce a'a, ai manzon Allah ya yi wa atazawwajun nisa, ina auren mata ba ina auren mace ba. Wasu daga cikin malamai suka ce hatta wanda ba ma ya son ƙari ya ci yana kyamai ya ƙara, to shi ma wannan fa yana cikin matsala. Shi yasa ita zama da mata ɗaya dama matsala ne. Da haka asali shine ka auri mata biyu ko uku ko huɗu. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu. Amma kana tsoron ba za ka yi adalci ba, kai ba adali ba ne, to fa wahidatan aw ma malakat aymanukum, sai ka auri ƙwaya ɗaya. Shi yasa wani malami dan ɗariƙar Shazaliya ana ce mai Ibnu Ata'illah, dan ɗariƙa ne na Shazaliya, ana kiransa Ibnu Ata'illah. Ibnu Ata'illah yake cewa duk shekarun mutum, duk girman mutum, duk ilimin mutum, duk mukamin mutum, in muka ga baya bin hanyar manya wajen aure, shine ya auri mata biyu ko uku ko huɗu, to wannan za mu ci gaba da ƙirga shi a matsayin ɗan ƙaramin yaro, domin ya tsaya a hanyar yara shine mata ƙwaya ɗaya. Naka aure abu ne da yake da kima, yake da daraja, kuma ya kamata a ce kowa ya yi aure. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira samari matasa ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Duk wanda ya samu dama zai iya ba da gurin zama, zai iya ba da abinci, zai iya ba da sutura, kuma yana da sha'awar da zai mu'amala da mace. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa to yi aure. Dan haka ba daidai ba ne zama ba aure. Malamai suka ce mu kallo wani darasi a cikin halittar Annabi Adam da kuma Hawa'u. Me yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yana halittar Hawa'u, yana halittar Annabi Adam sai ya halicci Hawa'u? Sannan me yasa kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai fara halittar mace ba sai ya fara halittar namiji? Aka ce duka akwai hikima. Hikimar da yasa aka auri, aka fara halittar namiji, saboda ita mace ba ta iya kula da kanta. Kullum namiji ne ke kula da kanta da ita. Da kafin a halicci Hawa'u sai aka halittar mata Annabi Adam wanda zai kula da ita. To shi kuma namiji duk cikarsa, duk kuɗinsa, duk iliminsa, idan yana so ya cika ya zama kamili, shine bayan cikan nan tasa a ce yana da mata. Shi sa za ga manyan mutane ba sa zama da ba mata. Yanzu zai wahala ka samu malami mara mata, zai wahala ka samu sarki mara mata, zai wahala ka samu mai kuɗi mara mata. Irin waɗannan ɗaiɗaiku ne a cikin al'umma. Amma duk wani mutum da yake da girma sai ka same shi yana da aure. To ita Hawa'u dan Annabi Adam ya kula da ita, ita kuma dan ta zo ta bashi nutsuwa. Shi sa za ga Allah ya nuna cewa duk mai aure yana da abubuwa, amma mara aure bai da su. Mai aure za ga shi yana da nutsuwa, yana da nutsuwa. Sannan mai aure za ga yana da matar da take nuna mai soyayya ta ƙarshe. Sannan mai aure za ka samu wacce take tausaya masa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Bari ma misali bambanci mai aure da mara aure. Yanzu mai mara aure in je gida wajen cin abinci, Aka ce ga abincin kai, ce baya ci, sai ya ce ya ishe mu dumame gobe da safe. Amma mai mata idan aka ce mai ga abinci bai ci ba, hankalin matarsa ya tashi, wata sai ta yi kuka, kai wata ma sai ta kira ya ta ce yau na yi abinci bai ci ba, sai an kira ka an baka haƙuri don ka ci wannan abinci. Da haka mai aure yana samun nutsuwa da kima da daraja. Da haka lalle yana da kyau mutane su yi aure. Sannan wani abu da yake da burgewa a cikin aure, hadisin Abu Dawud da Sunan Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Allah ya dora wa kansa haƙƙi zai taimaki mutane guda uku. Talafatun haqqun ala Allah aunuhum, mutane uku Allah ya dora kansa haƙƙin zai taimake su. Na farkon su shine al-mujahidu fi sabilillah, wanda yake yin jihadi a hanyar Allah. Na biyu shine al-mukatab, bawa wanda shugabansa ya dora mai fansa cewa ka biya ni kuɗi kaza ka zama ɗa, wannan ma Allah ya alƙawari zai taimake shi. Na gaba shine annakihu alladhi yuridu al-afaf, shine wanda ya aure dan ya kame daga zina, to wannan Allah zai taimake shi, ya bashi ci, ya bashi sa, ya bashi tara. Shi sa sai na Abubakar yake cewa ku yi aure Allah ya cika muku alƙawarin sa. Shine in dai kai aure sai ka samu wadata. Duk wanda gani da wadata a nan gurin da kama mai kyau a matsayin sa ne mai aure, kila kafin ya aure ma a gidan haya yake, bai da mota, jarin ba ƙarfi, amma bayan aure ga gida, ga mota, ga jari mai kyau. Wannan dina da cikin abin da ya shafi yin aure. Da haka matasan cikin mu su yi aure, masu mata ɗaya su ƙara, masu mata biyu su ƙara, masu uku ma su ƙara, mai huɗu kuma ya ci gaba da rayuwa, Allah zai kawo taimako. Babu lokaci, amma na taɓa karanta wani littafi na wani bature, sai yake cewa akwai wasu abubuwa guda shida. Na kalla abubuwan na ga za su dace. Akwai abubuwa guda shida da ya kamata duk wanda zai yake da aure, in dai kana son ka samu successful abin relationship, ma'ana shi ya faɗa ne ya ce in dai ana neman relationship ya zama successful, to in dai ana so a yi to a kula da abubuwa shida zuwa bakwai. Amma bature ne ya rubuta shi, ba aya ya kawo ba hadisi ya kawo ba. Amma ni duk wacce take da buƙatar aya kila zan tsaya mata aya. Abu na farko da ya ce shine a samu mutual understanding. Mutual understanding shine ka fahimci matarka ta fahimce ka. Mace ba baiwa bace. Wani ya je aure mace kawai ya kawo baiwa gida, ya kyare ta, ya ci mutuncinta, ya wulaƙanta ta, musamman yana da kuɗi. A'a, shi aure fahimta ne. Ai duk matsayin ka dai ba kai matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To shiga gidansa kaga yadda yake. Manzon Allah yana ce matansa aikin gida. In ya shiga gida sahabbai suka ce aikin da matansa suke yi a gida shi yake taya su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zama ya hira da matansa, yakan yi wasa da matansa. Manzon Allah sallallahu alaihi har tsere sun taɓa yi da Aisha a matsayin matarsa kafin tekiba ta riga shi. Bayan tekiba kuma aka sake yin tsere, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ta. Aisha sai ta ɓata rai. Manzo Allah ya ce haba Aisha, hadhihi bitilka, rannan kin riga ni, ni ma na riga ki, to me kuma abin tashi hankali? Wannan yasa aka ce in kuna yin wani wasanni da matarka, in ka fita iyawa kullun aka kai kake winning, kai kake winning, wata ran kana sane sai ka bar ta ta winning dan ta ji daɗi. A fahimci juna tsakanin miji da mata. Me ake nufi da fahimci juna? Ka san halinta, ka san halinka. Ka yadda cewa tana da waɗansu halaye na ɗabi'a wanda kila ba su ma ba, kai ma kana da halaye na ɗabi'a wanda ba su mata ba. In ta ma irin wannan halin ka ya haƙuri, kai ma in kai mata sai ta haƙuri. In ka fahimce ta ta fahimce ka, to auren zai zauna lafiya. Abu na biyu ya ce sai an samu abin da ake kira tolerance. Shine mai tolerance? Shine jurewa. Ta yi ma wannan halin nata na ɗabi'a da ka sani, ya haƙuri, jure, haka take. Manzala da kansa ya faɗa ce mata an halicce su ne da ƙashin haƙarƙari. In ka ce mace sai ta miƙe za ka karya ta, in ka barta kuma za ta tafi a haka. Da haka sai ana cizawa ana busawa. To in ta ma wannan halin na ɗabi'a a samu tolerance, ka jure. A waje mutane ne suke ma abin da ba daidai ba. Abokin business ɗin ka ya cinye ma kuɗi, ya gaya ma magana, amma kai tolerating saboda ka san kana karuwa da shi. Malamin ka a jami'a ya wulaƙanta kai, gaya ma ba daidai ba, amma sai ka hakura saboda manufarka shine ka samu wannan kwalin, sai ka ƙyale shi. Ka za ka yi mu'amala da mutum wanda bai isa ba ya ci mutuncin ka, ko wanda bai isa ya ma abu ba sai ya ma, sai ka yi haƙuri dan a zauna lafiya. To me yasa matarka ba za ka zauna lafiya da ita ba? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Yace wanda ya fi alkhairi a cikin ku shine wanda ya fi alkhairi a gurin matansa. To ni na fi ku alkhairi a gurin matana, na fi ku alkhairi. To dan haka a samu tolerance. Sannan sai suka ce a samu patience, haƙuri. Haƙuri. Me bambancin tolerance da patience? Tolerance ka san wannan halinta ne, kuma kai preparing mind ɗinka cewa lalle zaka jure mata. Shi kuma haƙuri, kila wani abu za ta yi ma kwatsam, to kuma sai kai amfani da haƙuri sai a zauna lafiya. Kai kila kai ne za ka yi mata kwatsam sai ta yi haƙuri da kai.
Shi sa za ga idan kaga aure yayi shekara 10, to za ga cewa in auren guda 10 ne duka yayi shekara 10, bakwai daga ciki mata ne suka fi haƙuri. Bakwai daga ciki mata ne suka fi haƙuri. To bayan wannan patience din, suka ce wai sai an samu abin da ake kira forgiveness. In dai kana so ka zauna da matarka lafiya, kai prepare ɗinka, mind ɗinka cewa kana da habit na forgiveness. In ta ma abu, ka haƙura, ka yafe. Bayan ka haƙura, to ka yafe. Ita ma in kai mata, ta haƙura ta yafe. Shi sa Allah ya ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Shi sa malamai suka ce kaga abubuwa guda uku, ba wanda ya san ladan da ake bayarwa sai Allah. Abubuwa ne guda uku, ba wanda ya san ladan da za a baka sai Allah. Na farko shine azumi. A hadisul qudsi Allah ya faɗa, ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bi. Malamai suka ce ma'anar wannan, azumi nawa ne. Farkon sai ce kullu amal ibn adam lahu illa siyam. Malamai suka ce fassara wannan, duk wani aikin dan adam yana da lada kididdigagge banda azumi. Wannan nawa ne, ni zan saka da shi. Azumi ba wanda ya san yawan ladansa. Abu na biyu shine haƙuri da afwa. Haƙuri, manzon Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Abu na uku shine afwa, shine forgiveness. Duk wanda aka yi laifi ya yafe, to ba za a zo yau dan an ma wani laifi ba, kin ga bara ma kin mun kaza, watan da ya wuce kin mun kaza, jiya kin yi mun kaza, to baka neman zaman lafiya. Ko ita ta ringa cewa rannan ka mun kaza, jibi ka mun kaza, rannan ka mun kaza, kal to ba forgiveness ke. Malamai, ihsanin Allah, shi in Allah in ya yafe ma, abin da Allah yake ba wai tuno ma zai da laifin ba, shi Allah conversion yake. Me conversion? Shine zunuban da ka ɗauka sai ka tuba. Kaga a ka'idar tunanin ɗan adam shine an yafe masa, yanzu babu wannan zunuban. To shi Allah conversion zai waɗannan zunuban naka, in dai ka tuba da gaske, Allah canja su zai ya mai da su lada. Ka kaddara ka yi wa Allah zunubin da ya baka, wato laifin da ya baka zunubi miliyan 10, yau sai ka tuba, tuba na gaskiya, Allah ya sani a zuciyarka ka tuba, tuba na gaskiya, Allah conversion zai mai da wannan zunubi miliyan 10 lada miliyan 10. Haka Allah ya faɗa cikin Suratul Furqan: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. سيتي إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Yanzu dan Allah a ce mutum ne yake bin ka bashin 100,000, ran da zai kama wannan 100,000 bai da ita, yana tunanin kila kai shi gurin yan sanda, sai ka same shi ka ce wani, wannan 100,000 na yafe ma, sannan ga wata 100,000 ka je kai cefa ne. Allah za ka kallo na mutum. To shine abin da Allah yake, zai shafe ma zunuban kuma ya canja su ya mayar da su lada. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ya ce in dai bawa yana son ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka shi, to ya ɗauki ɗabi'ar yin afuwa. To ba wanda kai kamata kai wa afuwa sama da matarka. To da haka wannan shine abu na huɗu da yake sa aure ya zama lafiya. In ta ma laifi, ka yafe ka ƙyale. Abu na gaba suka ce wasu an samu abu da kira mutual respect. Ka mutunta ta, ta mutunta ka. Ba wai kai kaɗai ne zaka mutunta ta ba, a za ta mutunta ka ba. Yadda ka cancanci a mutunta ka, Allah yana so ka mutunta ta. In ka ce kai ne sama da ita, dan uwana, in ka ce kai ne sama da ita, to ai kai ma Allah sama da kai yake. Amma bayan Allah ya halicce ka, ya ce ya mutunta ka. Yace walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Da haka duk fifikon da kai mutum bai kai fifikon da ke tsakaninka da Ubangijinka ba, amma Ubangijinka ya karrama ka ya mutunta ka. To da haka matarka ko da tana ƙarƙashin ka, dole ne ka karrama ta ka mutunta ta. Ɗanka dole ka karrama shi ka mutunta shi. Yaronka a kasuwa dole ka karrama shi ka mutunta shi. Wannan shi ke nuna cewa kai karimi ne. Sai malamai suka ce wai duk wanda kake ganin ya fi mutum girma kuma ya zo yana girmama shi, to wannan mutum ba ƙaramin karimi ba ne. Domin haka Allah ya wa bawa, shi wa bawa komai, komai da ka sani Allah ne ma, amma tare da haka Allah ya mutunta ka. To kai ma ko ka fi mutum ka mutunta shi. Yayan uwa, a gurguje, bayan mutual respect suka ce abin da za a samu shine sacrifice. In dai ana so aure ya zauna lafiya, sai an samu abin da ake kira sacrifice. Akwai abin da ba haƙƙin matarka ba ne ta yi maka, akwai abin da ba haƙƙinta ba ne ka yi mata. Yanzu bari ma misali, idan baka da kuɗi, baka da mai wanki, haƙƙin matarka ne ta ma wanki, ta ɗebo kayanka ta wanke?
Wannan ba haƙƙinta ba ne. Haƙƙi shine ka wanke naka, ta wanke nata. Wannan shine haƙƙi. In ko ba haka ba, a samu wannan canji, yau ta wanke ma, gobe ka wanke mata. Saboda neman lada ne da kyautatawa. Yau sai ka ɗebo kayan amarya ka zage kwanji kawai kana zabgar wanki a cikin gida, su bushe kuma kai mata guga, ita ma ta ma wannan. Amma in akwai sacrifice, ba ka da hali sai ta yi maka, kai kuma ka tafi neman abinci, wannan sacrifice ne. Ita kanta tana da buƙatar wani abu a rayuwa wanda ba haƙƙinta ba ne, ka yi mata, wannan sacrifice ne. Ba yadda za a aure ya zauna lafiya babu sacrifice. Da yawan maza in dai abun duniya ne sun fi mata yin sacrifice akan mata. Amma in wajen abu a jure wahala ne kuma, mata sun fi sacrifice. Dan yanzu mace za ta zauna da mijinta a cikin talauci, yana fara samun kuɗi, abin da zai mata bai gina ta ba, bai komai ba, kawai sai manna mata kishiya. Maimakon ya gyara mata ɗakin ta kyau, ya siya mata mota, ya ba ta jari, sannan sai ya kawo ta biyu. Wannan shine. Ina da wani aboki da zai yi aure sai da ya canja mata sabon gida, ya sa mata kayan ɗaki mai kyau, ya ba ta jari, sannan ya ba ta kuɗi naira miliyan 30, ya ce kuma aure zai ƙara. Kaga wannan inda za a ringa wannan, ai wata mata zo kenan, ko ba haka ba? Wata mata ƙara zuwa. To ana son ka kyautata wa uwar gidan nan ta gida. Shi yasa wata rana na taɓa yin wa'azi a garin a Birnin Kudu, sai na ce ni uwar gida na no go area ce. Wannan sai zama ana ta yaɗa ni a gari, kuma gaskiya ne, saboda ta mun mutuncin da ba wanda ya mun a duniya. Da haka bana yadda a taɓa ta. In ka ce za ka shigo wannan area, to akwai matsala. Abu na ƙarshe shine abin da ake kira secrecy ko confidentiality. Ya zama tsakanin miji da mata akwai sirri. Kar ka zo kana samun saɓani da matarka kawai ka je ka rinka gaya abokanka, za su zuga ka ku rabu, ko kuma ita je ta ringa ƙawayenta sai a zuga a rabu. Da haka yan uwa, lalle wannan shine abin da ya kamata ango da amarya su yi riko da shi. Da ƙarshe dai ina yin kira da Allah, duk wanda bai da aure ya daure ya aure, don wani sahabi yana cewa yana jin kunya ya je ya samu Allah yana gwauro. Shi gwauro a duniya a matsala, a lahira ma a matsala, ko ya shiga aljanna tasa a tagwagware za a sa shi. To da haka duk wanda bai da aure, na gone yana hararata, wallahi ban san baka da aure ba, kai haƙuri. Eh, ban san baka da aure ba, kai haƙuri. Ni ban san bai da aure ba. Waye wannan dan gwagwasiya ne ba aure? Ga gwamnati kuma ba aure? Lalle za mu sa Abba Kabir Yusuf ma aure insha Allah ta'ala. Ba ana auren zaura ba. Ai bai kamata a samu dan gwagwasiya ba aure ba, ga gwamnati, ga yan canji, ya kamata a kawo amarya. In ma akwai wata ya kamata a ƙara ai matan mulki, ko ba haka ba? Ya ƴan uwa, Allah ya duk mai mata mara aure Allah ya bashi, mai mata ɗaya Allah ya ƙara masa, mai mata biyu shi ma Allah madauki sarki ya ƙara masa, mai uku ma Allah ya ƙara masa. Allah ya sa duka aljanna ce makomanmu. Allah ya sanya albarka a wannan aure. Allah ya sanya albarka a wannan aure, ya bayar da zurriya mai albarka, a zauna a cikin albarka. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya biya mana bukatun mu duniya da lahira, ya fi mana laifukan mu da kurakuran mu. Allah ya sa yadda muka taru a wannan hall din gaba ɗaya da sarakunan mu, Allah ya sa duk mu zauna lafiya. Allah ya sa aljanna ce makoman mu. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ba dan mu muna roƙonka Allah ka sa mu yan aljanna ne. Allah ya fi mana zunuban mu, ya sa dukan mu yan aljanna ne.
To Allah ya saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.